Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da asuba da fatan kun wayi gari lafiya. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokanan aiki muke farin cikin kasancewa da ku yau Juma'a 3 ga watan Disamba na shekarar 2021. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hanifa da kanin labarai.
Hukumomi a jihar New York sun sanar da ɓullar sabuwar nau'in cutar coronavirus ta Omicron da yammacin jiya Alhamis. A halin da ake ci kuma, jiya Alhamis shugaban Amurka Joe Biden ya ƙaƙaba tsatsauran matakin gwaji ga matafiya da za su shigo ƙasar. A jiya Alhamis ne Majalisar Wakilai ta zartar da ƙudirin dokar ba da kuɗin ci gaba da gudanar da ayyukan gwamnati zuwa 18 ga watan Fabrairu.
Kanin labaran kenan. A Najeriya, biyo bayan ayyana 'yan bindiga daɗi a matsayin 'yan ta'adda da wata babbar kotun tarayya ta yi, masana da ƙwararru sun fara tsokaci.
Ba wai kiransu 'yan ta'ad ba shine zai kai mu ga mafita ba. Magana ta gaskiya, idan ka diba ka yi dibi abun nan a hankali, kiransu 'yan ta'adda abu ne wanda zai ƙara matsalolin da ba mu san iyaka inda za mu shiga.
Wasu kwamitocin Majalisar Dattawan Najeriya sun nuna damuwarsu kan yadda ake ɗauka da maye guraben aiki a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayyar ƙasar. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Manuniya da Isa Lawal Ikara ke gabatarwa, amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. Hukumomi a jihar New York sun sanar da bullar sabuwar nau'in cutar coronavirus ta Omicron da yammacin jiya Alhamis. Gwamnar jihar ta New York, Kathy Hochul, ta ce mutum biyar ne hukumomin kiwon lafiyar jihar suka tabbatar da sun kamu da Omicron. Abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan labarin na zuwa ne bayan da jami'ai suka tabbatar da wani mutumin da ya halarci wani taro a gundumar Manhattan a ƙarshen watan Nuwamba ya kamu da nau'in cutar ta Omicron. Sai dai gwamnan jihar New York, Kathy Hochul, ta ce kada mutane su ɗaga hankalinsu saboda hukumomi suna sane da cutar ka iya bulla New York, a don haka sun ɗauki dukkan matakan da suka dace domin daƙile yaɗuwar cutar. Wata mata 'yar shekaru 67 da take gundumar Suffolk, gwaji ya tabbatar da ta kamu da cutar yayin da ta fidda alamu na ciwon kai da tari wanda ba su da ƙarfi, sai dai bayaninta ya nuna ta samu allurar rigakafi a baya. Hukumomi sun ce wannan matar ta je ƙasar Afirka ta Kudu a lokacin da ta dawo a ranar 25 ga watan Nuwamba. An gano ba ta da cutar, amma daga bisani a ranar 30 ga watan Nuwamba gwaji ya tabbatar da ta kamu da cutar. Akwai kuma mutum biyu da suka kamu da nau'in cutar ta Omicron a gundumar Queens da kuma mutum ɗaya a gundumar Brooklyn. Kana wani mutum guda kuma ba a gano takamaiman inda yake ba a cikin gundumomin da ke jihar New York. Shi ma magajin birnin New York, Bill de Blasio, ya ce akwai yiwuwar cutar tana yaɗuwa tsakanin al'umma. De Blasio da kuma kwamishinan kiwon lafiya na birnin New York, Dr. Dave Chukchi, sun yi kira ga jama'a da sa takunkumi a duk taro da za su shiga a cikin wani wuri da ke rufe. Kana su yi ƙoƙari su karɓi allurar rigakafi.
A halin da ake ciki kuma, jiya Alhamis shugaban Amurka Joe Biden ya kakaba tsatsauran matakin gwaji ga matafiya da za su shigo ƙasar. Ya kuma shimfiɗa tsari yadda za a ci gaba da daƙile yaduwar annobar corona a Amurka cikin watannin hunturu masu zuwa. Za a buƙaci matafiya daga waɗansu ƙasashe na duniya su kawo shaidar rashin ɗauke da cutar COVID-19 cikin kwana ɗaya kafin isarsu Amurka. Wannan canji ne daga tsarin kwana 3 da ake yi. Dokar za ta shafi Amurkawa da kuma baƙi. Bugu da ƙari kuma, Biden ya ƙara wa'adin umarnin saka takunkumin rufe fuska a wuraren sufuri da kuma filayen jirgin sama daga 18 ga watan Janairu zuwa 18 ga watan Maris. Duk da yake an samu waɗanda suka kamu da nau'in Omicron a karo na biyu a Amurka jiya Alhamis, Biden ya gaya wa dandazon jami'an cibiyar lafiya ta ƙasa a bayan garin Washington cewa shirin shi zai baiwa ƙasa wata dama da za mu kawo ƙarshen wannan matsalar. Kada a shagala, kuna jin waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sojoji biyu sun rasa rayukansu yayin da wasu masu yawa suka jikkata a sanadiyar wani hari da wasu mayaƙan sa kai masu tsatsauran ra'ayi suka kai a daren shekaran jiya Laraba A wata cibiyar tsaro da ke bakin iyakar arewacin Jamhuriyar Benin, kamar yadda sojojin ƙasar suka faɗi. Wannan farmaki da aka kai Porga shine karo na biyu cikin makon nan a Jamhuriyar Benin. Mayakan sa kan sun kai hari ne kan sojojin sintiri a sashen Alibori a safiyar Talatar da ta gabata. Hafsan sojojin Fructueux Gbaguidi ya faɗi a wata sanarwa a jiya Alhamis wadda kamfanin Reuters ya gani. Ya ce sojojin sun kashe mutum ɗaya cikin mayaƙan a harin ranar Talata, sai kuma wani a daren Laraba. Wata sanarwa daga bakin sojojin ta tabbatar da ƙarin mutuwa da ya danganci harin daga wasu 'yan bindigar da ba a tantance ba. Ba kasafai ake samun irin waɗannan hare-hare a Jamhuriyar Benin ba, amma ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Alka'ida da masu tsatsauran ra'ayi suna da ƙarfi a ƙasashen makwabtakansu Burkina Faso da Niger da ke arewacin ƙasar, ya kuma shiga kudancin ƙasar.
To madalla, an jima kaɗan Hanifa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. A Najeriya, biyo bayan ayyana 'yan bindiga daɗi a matsayin 'yan ta'adda da wata babbar kotun tarayya ta yi, ministan shari'a Abubakar Malami ya ce za su bi umarnin kotun sau da kafa wajen ganin sun kawo ƙarshen 'yan bindigar. Wannan batu dai ya janyo rarrabuwar ra'ayoyi tsakanin masana da ƙwararru a Najeriya. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
A hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke nan Abuja ta yanke, a hukumance ta ayyana 'yan bindiga daɗi da masu garkuwa da mutane a matsayin 'yan ta'adda. Tuni kuma Attorney General na tarayya Abubakar Malami ya ce daga yanzu gwamnatin Najeriya za ta tunkari 'yan bindigar gadan-gadan a matsayin 'yan ta'adda ta kowane fuska. Tuni kuma hakan ya janyo rarrabuwar ra'ayoyi tsakanin masu ruwa da tsaki. Profesa Usman Yusuf na daga cikin na hannun daman Sheikh Dr. Ahmad Gumi.
Ni abin na gwamnati yana bani ma. Wato da yaƙin da kuka ce kuna yi da su, me zai canza yanzu? Dama kuna jefa musu bom, kuna kaza, kuna kaza. To yanzu me za a yi? Wato daga gwamnatin har soja ba su ma gane, kuma ba su son su gane mai haddasa wannan abun, ya za a shawo maganin su. To da me kuke kiran su? Da me ake bi shekarun nan? Da Boko Haram ne shekara 13 ana ta yakar su. Da su an canza musu suna tun da dadewa, an kwakwace musu gonaki, wannan kashe ana kashe su, ana ƙwace shanu su. To wallahi in ba a zauna an duba kuma, wannan duk ba daga Abuja zai zo ba.
To sai dai kuma lauya ɗan gwagwarmaya Barista Yakubu Salibawa na mai cewa.
Hukunci da shi mai shari'a Tayo Tayo ya riga ba da, dole gwamnatin tarayya ta ɗauki wa'annan mutane a masu kallon 'yan ta'adda, da abin da ɗan kidnapping suke yi da abin da 'yan bandit suke yi, wato laifin ya kai laifi matuƙa gaya, kuma ba su da wani bambanci da 'yan terrorist.
Dr. Murtala Ahmad Rufa'i na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya shafa shekaru 10 yana bincike a sansanonin 'yan bindiga daɗin.
Ba wai kiransu 'yan ta'ad ba shine zai kai mu ga mafita ba. Magana ta gaskiya, idan ka diba ka yi dibi abun nan a hankali, kiransu 'yan ta'adda abu ne wanda zai ƙara matsalolin da ba mu san iyaka inda za mu shiga ba. To matsalar da kenan, dole dole sai an sake sabon sauyi, sai an sake sabon salo. Amma ni a gani na ba shine mahita ba, kuma gwamnatin Najeriya bata ma ɗauki hanya ko alaman na kai ƙarshen wannan matsalar.
To shin me mutanen da wannan masifa ta shafa kai tsaye ke cewa? Basharu Altina Gauyawa ɗan asalin yankin gabashin Sokoto ne mai fama da ja'ibar 'yan bindiga daɗin.
Mai fashin daji an ayyana shi ɗan ta'adda ya yi daidai. Amma mu gare mu da ta'addanci ya makanta kulliyar mai yana gana mana alka ne ganin muka yi kamar wata kasawa ce ma ga hukuma.
To amma ko ba komai, a cewar babban lauyan Najeriya Barista Muhammad Abdulhamid, dokar za ta yi tasiri.
To kaga yin hakan ba zai wahalar da shari'a ba. Duk mai yanke hukunci akan wannan laifuffuka zai samu cewa a tun da kotu ta riga ta yanke hukunci akan haka, da an kama ka da wannan laifi, da wannan dokar da aka yanke hukunci a kai za ta zo ta hau kan mutum. To gaskiya wannan babban tasiri ne a kan yaƙi da ta'addanci a Najeriya.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Hanifa ta dawo da labaran duniya kashi na biyu.
Ƙwararru sun ce ƙasar Sin tana ci gaba da sa himmar ganin ta sake haɗa ƙasarta Taiwan ta hanyar kwaɗaita alheri da Taiwan za ta samu a ta fuskar tattalin arziki. Amfanin da mafi yawanci 'yan Taiwan ɗin suke ganin ba za su amince da shi ba a matsayin wata musaya da mulkin na demokaradiyya. Ƙasar Sin ta fara wannan kamfe ne lokacin da jaridar CPPCC Daily mai samun goyon bayan gwamnatin birnin Beijing ta wallafa wani sharhi mai taken "Makomar Taiwan ta dogara ne da sake haɗewa", inda aka nuna cewa haɗewar da Sin zai kawo alherin tattalin arziki ga 'yan ƙasar Taiwan. Beijing tana ɗaukar Taiwan a matsayin wani lardi da ya ɓalle wanda watan wata rana zai sake haɗewa da babbar ƙasar Sin. Tun shekarar 1949, lokacin da jam'iyyar ra'ayin kwaminisanci ta Sin ta karɓi ikon jagorancin ƙasar, Taiwan take ɗaukar kanta a matsayin wata gwamnatin ƙasa mai cin gashin kanta. A jiya Alhamis ne Majalisar Wakilai ta zartar da ƙudurin dokar ba da kuɗin ci gaba da gudanar da ayyukan gwamnati zuwa 18 ga watan Fabrairu domin gujewa ƙara dakatar da ayyukan na gajeren lokaci daga tsakar daren Juma'an nan. Amma shakkun amincewar Majalisar Dattawan cikin sauri ya janyo doguwar jayayya game da yadda ake gani Shugaba Biden ya mai da allurar rigakafin cutar corona kamar dole. Yarjejeniya da shugabannin majalisa suka cimma jiya za ta ba da damar ci gaba da gudanar da ayyukan gwamnati zuwa makonni 11 nan gaba bisa mizanin da aka saba, yayin da za a ƙara dala biliyan 7 domin tallafawa 'yan Afghanistan da aka kwaso daga ƙasar. Majalisar Wakilan mai rinjayen 'yan jam'iyyar Democrat za ta zartar da wannan ƙudiri da ƙuri'u 221 masu goyon baya, yayin da wasu kuma 212 suka ƙi amincewa. Shugabannin Republican sun buƙaci wakilansu su kaɗa ƙuri'ar yin adawa, in banda ɗan majalisar su Adam Kinzinger daga jihar Illinois da ya mara wa 'yan Democrat.
A gaida Hanifa Kabir Isa da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za mu rufe taskar rahotannin nama a Najeriya. Wasu kwamitocin Majalisar Dattawan ƙasar sun ɗauki lokaci suna tattaunawa akan batun ɗaukan aiki a ma'aikatu da hukumomin gwamnati har da ɓangaren jami'an tsaro, inda wasu suka nuna rashin gamsuwarsu da yadda ake ɗaukan ma'aikatan gwamnati da kuma yadda ake maye gurbin jami'an tsaro. Amma masana kundin tsarin mulkin ƙasa na cewa akwai ma'aikata da ke da hurumin duba irin wannan badakalar. Wakiliyar sashen Hausa Madina Dauda ta yi nazarin wannan batu ga rahoton da ta aiko mana.
Kwamitin kula da daidaito a gwamnati da harkokin gudanar da mulki da kuma kwamitin kula da harkokin sojin ƙasa ne suka bayyana damuwarsu akan yadda suka gano cewa ana maye guraben da ake samu a ma'aikatu da hukumomin gwamnati har da ma na jami'an sojin ƙasa. Mataimakin mai tsawatarwa a ɓangaren marasa rinjaye a majalisar dattawa, Sanata Abdullahi Ibrahim Ɗanbaba, ya ce tun a majalisa ta takwas ya daɗe yana bibiyan yadda abubuwa suke tafiya, musamman a ɓangaren jami'an tsaro na sojin ƙasa. Saboda haka ya yi wasu tambayoyi da bai yi wa mataimakin shugaban kwamitin kula da harkokin sojin ƙasa daɗi ba.
Akwai ka'ida ta ɗaukar ma'aikata wadda ciki tana cikin kundin mulkin tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar wanda aka wa gyara, wanda ya nuna cewa dole ne kowane sashi na Najeriya ya kasance in za a ɗauka ma'aikata an ba shi nashi haƙƙi. Na ba da bayanin cewa a 8th National Assembly da ya wuce ni a mataimakin Senate Committee Chairman on Nigerian Army. Na ce ni da kaina na sha rubuta in sa hannu cewa Nigerian Army su ba mu breakdown na sojojin da suka ɗauka. Kowace local government, cikin local governments ɗin nan 774, musan mutum nawa ne suka ɗauka. Sannan kowane state musan mutum nawa ne aka ɗauka. Sannan kowane geopolitical zone musan mutum nawa aka ɗauka. Mun rubuta wannan takardun ya kai so uku wancan karni, amma gaskiya ba su taɓa ba da bayani ba.
Shi ma Shugaban kwamitin kula da daidaito da harkokin gudanar da mulki, Sanata Danjuma La'ah, shi ma ya koka da yadda ake ƙayyade shekaru a cikin bukatun ɗaukan matasa aiki.
Mutane sun gama makarantu shekaru aro-aro, kuma shekarun nan kuma in ka kai a ce shekarun ka sun yawa, at most a ce in ka wuce 30 years, shekaru 30, ba za a ɗauke ka ba. To ba kai ka so ba, a lokacin da ka gama makaranta ba magana shekaru. To ta zo yanzu na aya ce wai once ka wuce 30 years a ce ba za a ɗauke ka aiki ba. To ai ba laifin ka ba ne. Kuma tilas ne a sa magana shekaru a gefe don a samu yadda za a samu gusurin a yi na abubuwa.
A lokacin da yake nazarin abin da kundin tsarin mulki ya tanada a game da ɗaukan ma'aikata a Najeriya, Barista Mai Nasara Umar ya yi bayani kamar haka.
Tsarin mulkin Najeriya ya ce a ba kowa dama daidai da sashe na 16 na tsarin mulkin Najeriya, sashe na 21, sashe na 23 da sashe na 24 na tsarin mulkin Najeriya. A ba kowa dama ya ba da gudunmuwar shi wajen gina ƙasa. Kamar yadda sashe na 18 na tsarin mulkin Najeriya ya magana manufofinmu na ilimi, to haka aka ba da manufofi na magana tattalin arziki ko kuma aiki ko kuma gina ƙasa. Kowa ya samu dama sosai ya shiga ba tare da nuna bambancin ɓangaren da ka fito ko kuma jihar da ka fito ko kuma yaren da ka fito ko addinin da ka fito ba.
Kwamitin kula da daidaito da harkokin gudanar da mulki a Majalisar Dattawa ya kira ga gwamnati da ta buɗe kafa na ɗaukan ma'aikata a dukkan fannoni da kowa da kowa zai sa ido, maimakon a bari ana ɗaukan ma'aikata a asirce. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwar muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Ashe dai ruwayar raɗe-raɗin rambatsa ƙarin kuɗin wutar lantarki a Najeriya na da rauni. Domin kuwa mai baiwa shugaban ƙasa Muhammad Buhari shawara akan manya-manyan ayyuka ta kowane fanni, wato Santurakin Kazaure Alhaji Ahmad Rufa'i Zakariya, ce akwai masu ƙoƙarin ƙwaƙulo rauni ne a wannan sha'ani.
Yanayin abubuwan da muke gani da rage kuɗin gas da muka yi da ƙarin wuta da ake so a samu, tunaninmu kuɗin wuta zai ci gaba da sauka, ba ƙaruwa ba.
Da alamu dai daururar damban dambarwar dafo sabbin jagororin jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wanda aka ce ya ɗauki wani sabon launi, na ƙara ƙaƙalo ƙayar da ta ƙalewa jam'iyyar APC a bayan da tana ji tana gani ta yi asarar shugabanni.
Wallahi ka ɗauki biron ka takarda ka rubuta ka aji, za ka ga me zai faru. Abin da duk ya faru a 2018 shine yanzu yake faruwa a yanzu.
Tuni ma dai mafasan baki suka fara fashin bakin irin rikita-rikita da rudanin da ya rugurguzo jam'iyyar APC, duk kuwa da irin ƙoƙarin da ake ganin na shugaban jam'iyyar na riko, wato Mai Mala Buni.
Ya yi ƙoƙari irin nashi, ya kawo gwamnoni da fitattun mutane, amma fa a ƙasa yan jam'iyya rigingimu suna nan, an kai kes kotu ya fi guda 100 na harkar Congress tun daga waɗannan. To duk abin da aka jira a tubali ba na gaskiya ba, to faɗa ma irin wannan ta faru.
Su kuwa matasan jam'iyyar APC gaya wa duniya suke cewa a gaskiya su ma sun gaji da kallon da ake musu na raini. Suna masu cewa mukami na matasa, matasan ya kamata a turawa kamar da aka fara gani a wannan karni.
So da yawa za ka ga kujerar National Youth Leader ana ɗauko ɗan shekara 50, 55, wanda kuma gaskiya muna tunanin cewa kujera ne da ya kamata a ba da matasa su kawo canjin da suke so.
Waɗannan ba kaɗan muka karkaɗo cikin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sannu mu da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke son zamarwa talaka tsani. Shiri na 42 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke son rugurguje dukkanin wani rudani. Mai yiwa kuma ƙoƙarin kwakwar kwakule rudanin ƙarin wutar lantarkin da aka dinga yaɗawa tun a watanni ya sa mai baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawarwari akan manya-manyan ayyuka ta kowane fanni, Santurakin Kazaure Alhaji Ahmad Rufa'i Zakari, ya ce akwai abin da ya kamata al'ummar Najeriya su sani.
Akwai ɗan rashin fahimta a cikin maganar kuɗin wuta. Abin da ke faruwa a cikin dokokinmu An ce duk wata 6 sai an duba kuɗin domin a tabbatar ba a zalunci ko a cuci su 'yan kasuwar da suke sai da wutar batun da ba a kayan gwamnati ba ne yanzu mafi yawanta an sayar, ko kuma ba a cuci ko an zalunci al'umma ba da suke siyan wuta. In kuɗin wutan ta yi yawa za a rage ta, in ta yi kaɗan za a ƙara ta. Kuma ba ma zaton ƙarin kuɗin wuta, duk abin da gwamnati take yanzu ma ƙoƙarin ragewa take yi. To ƙoƙarin da gwamnati take yi shine a ci gaba da sa ayyuka. Akwai wani babban aiki da shugaban ƙasa da shugaban ƙasan Germany Angela Merkel suka sa hannu kai wani babban kamfani Siemens, muna aiki da su.
To kenan duk bayanan da muke samu cewa watan 12 ɗin nan za a yi ɗan ƙari a kuɗin wuta ba gaskiya ba ne kenan?
Yanayin yadda ake bayaninsa ne sai ya ruɗa mutane. Kuma yanayin abubuwan da muke gani da rage kuɗin gas da muka yi da ƙarin wuta da ake so a samu, tunaninmu kuɗin wuta zai ci gaba da sauka ba ƙaruwa ba.
Da alamu dai karfa karfan karfan kafan kankame mukaman da ake jingina wa gwamnoni na ƙara ƙarfin da suke ganin abin fa ya riga ya fara tsanani. Saboda ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a jihar Zamfarawa, Sanata Kabiru Garba Marafa, ya ce jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta ƙara hawa wani mummunan tsauni.
Duk inda ka ga an haɗa kai, manya sun haɗa kai wuri guda, to za a cuci talaka ne. In dai arziki ake so na siyasa ya sauka, to dole sai an samu wasu wanda za su buɗa sai wasu su samu. To mu koyaushe abin da muke so talakawa su dan samu wani abu. Don haka nan muna taya dai mutane murna, alhamdulillah dan wani abu ya sauka kuma kowa za a dan canja miya da sauransu.
Ba ku shiga zaɓen nan da niyyar ku samu sakamakon waɗanda za su zama ku shugabanni a ɓangaren ku ba?
Babu, ba a tsara zaɓen da a yi haka ba. Tsarin mulki wai faɗi ba mu ba. Ya ce sai an ba mu sanarwa ta kwana 14, ba a ba mu ba. To Alhaji, tunda ba ƙasan mahaukata ake ba. Yanzu in na tafi kotu da receipt ɗina, na je na biya kuɗi, ga shaida na biya. Ba a bani form ba, ba a gaya man za a yi zaɓe ba. Kawai na waye gari ga social media ma kawai ma ga takarda. To Alhaji, saboda Allah, yanzu kana nema a ce sai ka ma zama lauya ka gane wanga abun bai tsayuwa. To wannan abin da ba a yi ba, wallahi ka ɗauki biron ka takarda ka rubuta ka aji, za ka ga me zai faru. So abin da duk ya faru a 2018 shine yanzu yake faruwa a yanzu.
Amma baka gudun kada a maka tambarin ka iya barar da tukunyar girkin jam'iyyar ka?
Babu, wanda a jahili zai iya cewa ka iya barar da tukunya. To tun daga Bakar Hannasi ina son wani ya zo ya karanta man inda Ubangiji ya ce idan aka zo kashe ka to ka yadda a kashe ka don a zanna lafiya. In aka samo guda, to na yadda ni kenan ina barawa. Wannan abu siyasa ni na zaɓe in yi abita. Sai kai ka zo ka ce wai yanzu kashe na za kai ni a siyasance, kuma wai ni yanzu to in yi hankuri a kashe ni saboda wasu su zanna lafiya. Shine rashin barawa abin da kake magana kenan. To in haka nan kake magana, to ashe ku bari ba yanzu aka fara.
Ba wai kaɗai jihar Zamfara ba fa, rikita rikitar rungumannin faɗin cikin jam'iyyar APC kusan ta shafi kowane fanni. Domin hata kai ga an ga wani dandazon matasan da suka ce su kam sun kori shugaban jam'iyyar na riko Malam Mai Mala Buni. Sai dai tuni ɗaya daga cikin mafasa bakin al'amuran da kan kai komo, Kwamar da Sabo Imamu Gashuwa, ya ce jam'iyyar APC ta yi taka tsantsan kada ta zo daga baya ta yi da na sani.
A maganar rikicin APC tsakanin gwamna Mai Mala Buni da wayannan matasa wanda suka rada ɗan gidan Prince Audu daga Kogi cewar sun rusa, to gaskiya gabaki ɗayansu ba sa bisa ka'ida, domin haka ba zahirin gaskiya shugabancin da ya kawo gwamna Mai Mala ba bisa ka'ida ba ne. An dai abin da aka yi aka samu, kuma ya yi ƙoƙari irin nashi ya kawo gwamnoni da fitattun mutane, amma fa a ƙasa 'yan jam'iyya rigingimu suna nan, an kai kes kotu ya fi guda 100 na harkar Congress daga waɗannan. To duk abin da aka gina a tubali ba na gaskiya ba, to faɗa ma irin wannan ta faru. Saboda haka wajibi ne jam'iyyar APC tana so ta ci zaɓe 2023 ta gyara kurakuran ta su makara ba, amma aka tafi haka to abin da ya samu jam'iyyar PDP su ma zai samu jam'iyyar APC. Wannan shi ne ta gaskiya.
Tuni dai maganar tsatsafo da tsarin tsatsefe matsalar cikin gida na jam'iyyar APC da ake ganin ta yi tsanani ta sa uwar jam'iyyar APC ta kafa kwamitin bibiya don ganin an magance dukkanin saɓani. Har ma an ji ɗaya daga cikin masu sha'awar taka takarar shugabancin jam'iyyar APC a Nigeria, Alhaji Salihu Mustapha, na cewa za a magance dukkanin matsalolin da ke cikin jam'iyyar APC tun kafin babban zaɓen shugabanni.
Tun yaushe aka kafa Reconciliation Committee? An riga an zagaya duk jihohin. Ai dama Abin da ya riƙe convention din kenan, sai an gama duk wayannan inda aka samu dan mishkila a jihohin. Amma rashin sanin mutane ne suka ɗauka an gama state congresses, me rage, me rage. Kafin a yi convention sai an gama duk wayannan matsalolin. Ni kuma ina ganin ita caretaker committee din ta yi iyaka kokarinta, domin APC tana kokarinta kuma za ta ci gaba da kokarinta. Shi yasa ire-iren mu muka fito kuma mu zo mu kara mata gwiwa, mu ma mu kawo dan goodwill da experience din mu.
Kwakule kokon kwakumar mukamin shugabancin matasa a cikin jam'iyyu a tarayyar Najeriya na cikin batutuwan da aka dinga korafi a ƙasar nan tun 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 tuni. Sai dai kuma da alamu zaɓo ɗan shekaru 25 a matsayin shugaban matasan jam'iyyar PDP da aka gani a wannan ƙasa ya kawo sabon sauyin da za a daina yi wa matasa kallon raini. Domin tuni ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar APC, Kwamar Zayyanu Adamu Matan, da aka ce shi ma yana son taka takarar shugaban matasa, ya taso yana tabbatarwar jam'iyyar APC cewa lokaci ne na tafiya da matasa a irin wannan zamani.
Kasancewa na matashi, mun yi tunanin cewa matasa za a ba su dama a dama da su a cikin wannan jam'iyya mai adalci din. Wato burina shine na farko in ga cewa duk abin da jam'iyya take yi an sa matasa sun shiga ciki dumu-dumu, saboda muna da tunanin akwai abubuwan da ake yi ba a yi da matasa, wanda har Allah ya kai ni yanzu ni ina da yunkurin neman kujerar National Youth Leader na ƙasa, wato shugaban matasa na jam'iyyar APC, saboda sau da yawa zaka ga kujerar National Youth Leader ana ɗauko ɗan shekara 50, 55, wanda kuma gaskiya muna tunanin cewa kujera ne da ya kamata a ba da matasa su kawo canjin da suke so.
To duka duka kuma iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na manuniyan, da daga shi kuma za mu koma waiwaye don ganin abin da muka yi a sauran watanni. A madadin dukkanin waɗanda sukan taimaka wajen tattaro muryoyin da muke kawo muku a cikin wannan shiri fiye da yadda kuke tsammani. Musamman ma dai maman manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da kuke ji safe da yini. Sai Shamsiya Ibrahim Hamzan da kan taimaka wajen har haɗo muryoyin da muke kawo muku babu wani janjani. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya gabatar nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To madalla, a gaida na Ikara, yanzu kuma sai nasihar Juma'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko sunana Idris Bashir, limamin masallacin Juma'a da ke garin Aba cikin jihar Abia. Nasihar mu ta yau ta Juma'a ita ce abin da ya shafi kalamai na gaskiya ko faɗin gaskiya. Gaskiyar kuma daga kowane ɓangare, hukuma, gwamnati, al'umma, malamai da ma sauran ɗaiɗaikun mutane. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya jawo hankalinmu a cikin Alkur'ani a wurare da yawa, ga hadisan Annabi rahama alaihi salatu wassalam, inda yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar alkiyama, to ya faɗi alkhairi ko ya ja bakin shi ya shiru. Dan haka ya yan uwa musulmai, Ubangiji subhanahu wata'ala jawo hankalinmu dangane da abin da ya shafi faɗin gaskiya, sai ce kunu ma'as sadiqin, ku zamanto kuna tare da masu gaskiya ko masu furta gaskiya. Don haka a irin halin da muka tsinci kanmu a ciki, ƙarya ta yi yawa, maganganu marasa amfani da abin da ƙarya ta shigo ciki yawanci baya tasiri, sai kaga al'umma sun fada cikin halin ni'asu, halin kakanikayi, halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda muka tsinci kanmu a ciki a yau, wajibi ne ya yan uwa musulmai da abokan zamanmu mu zamanto idan muka faɗi magana haka take a ko'ina. To yan uwa, wallahi summa tallahi, mun sani, na sani, kowa ya sani za a tashi alkiyama. Abinda duk ka faɗa a bakinka ya zama zuciyarka ba haka abin yake ba, to ka sani, na sani cewa wannan shine gungurmin munafurci. Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya, Allah ya ba mu ikon ɗoruwa akan gaskiya. Subhanahu wata'ala ya yaye mana, ya kare mu daga sharrin ƙarya, ya kare mu daga ɗoruwa akan ƙarya, ya kare mu daga aiki kan ƙarya. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah kara mana lafiya.
To masu sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci.
Kafin mi sallama da ku, sashen Hausa na Muryar Amurka na mika saƙon fatan alheri ga abokin aikinmu na jihar Nejan Najeriya, Mustapha Nasiru Batsari, bisa ɗaurin auren Esther Salamatu Mustapha Nasiru Batsari da angonta Yusuf Sanusi Dada, wanda za a yi gobe Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe a ƙofar gidansa da ke bayan gidan Alhaji Ɗanlami Sarki Daji, unguwar Rahama, Kwantagora. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin.